Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Matsatsubi littafi na biyu, kashi na ɗaya. Lokacin da su Jafar suka faɗa cikin shafi na 16, wato bayan iskar cikin kundin ta zuke su, suka tsinci kansu a cikin sararin samaniyar wata sabuwar duniya, kuma a ƙudindine cikin wata irin gagarumar guguwa mai tsananin ƙarfi. Saboda ƙarfin guguwar sai da ya zama na cewa ta tale hannayensu da ƙafafunsu. Gashin kansu ya tsefe kamar taron tsintsiya. Idanuwansu suka gwale, ƙofofin hancinsu da bakunansu suka ƙara girma, banda ihun azaba babu abin da suka yi. Kwatsam sai suka ga wata sura fuskar bil'adama a samansu, wacce ta saje da kalar gajimare. Bakin sura ya wangame yana mai ƙyaƙyata musu dariya. Al'amarin da ya jefa su cikin razana da fargaba kenan. Majalis ta fara ƙoƙarin haɗe hannayenta biyu waje guda don ta yi tsafi, amma sai abu ya gagara domin ta kasa haɗe hannayen nata saboda tsananin ƙarfin guguwar. Iskar ta sake wangame baki a karo na biyu, ta ɓarke da mahaukaciyar dariya mai tsananin firgitarwa, sannan ta ce, "Ni ce guguwar masifa kuma ni ce guguwar bala'i. Duk wanda ya ziyarce ni sai na kai shi cikin mahallaka dubu. Kai can ku waɗannan baƙi masu karambani. Yau za ku san cewa karambaninku ya janyo kun tsokano tsuliyar tashin hankali irin wadda ba ku taɓa gani ba kuma ba ku taɓa ji ba." Kafin wani daga cikin su Jafar ya iya buɗe bakinsa ya ce wani abu, tuni wannan fuska ta bi jikin guguwar sun zama iri ɗaya. Kawai sai guguwar ta kanannaɗe su ta rikito da su ƙasa daga sararin samaniya. Cikin tsananin gudu sai da suka zo tsakiyar wata ƙatuwar teku. Sannan guguwar nan ta saki su Jafar ta ɓace. Ko Jafar, Yalisa, Gulzum, Mashrila da Mazalish suka ga an sake su za su faɗa cikin tsakiyar teku mai tsananin girma da faɗin da ba a iya ganin ƙarshen tsawonta da faɗinta. Sai duk suka rafa iyo. Kafin su tsunduma cikin tekun sai wani ƙaton jibgegen kifi ya wangame bakinsa suka faɗa ciki. Kawai sai kifin ya rufe bakinsa ya yi nutso zuwa ƙarƙashin ruwa ya ci gaba da tafiya abinsa. Lokacin da su Jafar suka faɗa cikin bakin kifi suka biyo ta cikin maƙogwaronsa. Sannan suka ratsa ta cikin hanji. Tuni gaba ɗayansu sun fita daga hayyacinsu. Ba su isa cikin kifi ba sai bayan tafiyar daƙiƙa 340. A matuƙar galaɓaice suka faɗo ƙasan cikin kifin suka zube shararraf kamar tulin tsummo kara. Da ƙyar suka miƙe zaune sannan suka fara kalle-kalle cikin firgici da mamaki. Jafar ya ƙare nazarin kayan cikin kifin tsaf sannan ya ce, "Yau kuma a tsakiyar shuke-shuken teku aka watso mu. Yanzu ta yaya za mu iya fita daga wajen nan? Ni kam ban ga alama akwai wata hanya ba." Ko da jin wannan batu sai aljani Gulzum ya bushe da dariyar ƙarfin hali sannan ya ce, "Wa ya gaya maka cewa a cikin shuke-shuken?" Sannan ya ce, "Amma dai ka cika daƙiƙi kuma gidahumi. Wa ya gaya maka cewa a nan cikin shuke-shuken ƙarƙashin ruwa muke? To ka duba da kyau ka gani, nan a cikin kifi muke. Tabbas rayuwarmu na cikin mugun hali, domin ko zafin da ke cikin kifin nan bai kashe mu ba, to yunwa da ƙishirwa sa kashe mu nan da kwanakin da ba za su gaza ba. Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayansu hankalinsu ya ɗugunzuma, kowa ya rasa abin da ke masa daɗi. Daga can sai Elisa ta dubi Majalis ta ce, "Wai ke ina taƙamarki ta tsafi take? Me yasa ba za ki cece mu ba daga cikin wannan masifar da muke ciki?" Majalis ta ce, "Ai kin san cewa gaba da gabanta ko? Inda tsafi na zai iya ceton mu da tun kafin guguwar nan ta jefo mu cikin tekun za mu kuɓuta." Jafar ya miƙe tsaye ya dubi gaba ɗaya. Ya duba gaba da baya ya jinjina kai ya ce, "Kai, amma fa Ubangijin da ya halicci wannan kifi ya cika abin tsoro. Ku duba fa ku gani, samsam abin ban iya hango ƙarshensa. Wai shin yanzu menene abin yi?" Mashrila ta miƙe tsaye dab da Jafar suka fuskanci juna sannan ta ce, "Ni ina ganin babu abin yi face mu je ƙarshen bindin kifin nan. Ba za mu kasa riskar ƙofar da yake fitar da abin da ya ci ba, sai mu fita ta wajen." Gaba ɗayansu suka yadda da wannan shawara, don haka sai suka kama tafiya a cikin kifin suka nufi inda jelar kifin take a sahu guda. Gulzum ne a kan gaba sannan Jafar, Majlish, Yalisa da Mashrila. Sai da suka yi tafiyar sa'a guda sannan suka iso bindin kifin inda suka ƙofar da suke nema. Nan take Gulzum ya zura kansa da nufin ya zura kansa ta cikin ƙofar da niyyar fita. Ko da kifin ya ji wani irin raɗaɗi a bindinsa sai ta juyi yana mai ƙaraji. Gaba ɗayansu suka rikito suka hau hautsina a cikin kifin. Haka suka yi ta ƙoƙarin fita amma abu ya gagara. Ƙoƙarin nasu ne ya gigita kifin ya ta juye-juye har ma ya fita da gudu. Sai da ya iso gaɓar tekun sannan ya yi ƙoƙarin amai ya amayar da su gaba ɗaya don ya huta da azabar abin da ke kartarsa a ciki. Ai kuwa yana gama amayar da su ne ya koma cikin tekun ya nutse kafin ɗaya daga cikinsu ya sake dawowa hayyacinsa. Tuni guguwar nan ta zo ta kanannaɗe su ta yi sama da su tana mai ƙyalƙyala dariyar mugunta. Guguwar ta ci gaba da gudu ɗauke da su Jafar a sararin samaniya har tsawon wani lokaci.
Sannan ta sauko ƙasa ta watsar da su a tsakiyar wani makeken jeji. Jeji ne mai yawan bishiyoyi, duwatsu, tsaunuka da ƙoramai. Abin gwanin ban sha'awa sai wanda ya gani. Ko da su Jafar suka tsinci kansu a wannan wuri, sai suka cika da farin ciki don tsammanin su cewa sun shigo wuri mai ni'ima wanda babu abubuwan tashin hankali a cikinsa. Abin da ba su sani ba shine sun yi gudun gara sun faɗa gidan zago, domin bala'in da ke cikin wannan jeji ya ninka na faɗawa su cikin kifin sau 40. Nan fa su Jafar suka yi mimmiƙe tsaye suka isa bakin wata ƙorama. Kowa ya tsuguna ya jiƙa maƙoƙinsu, sannan suka fara zuba ruwan a jikinsu don su ji ɗan sanyi sakamakon ɗumamewar da jikinsu ya a cikin kifin. Ai kuwa suna gama yin hakan kenan sai ga waɗansu abubuwa kamar manyan duwatsu sun kewaye jejin gaba ɗaya. Ashe waɗannan abubuwa ba duwatsu ba ne, waɗansu irin maridai ne masu tsananin girma, saboda faɗinsu ya wuce kima. Ƙaramin cikinsu shine wanda tsawonsa ya kai kamu 100, faɗin ƙirjinsa ya kai kamu 40. Ko da ganin sai hankalin su Jafar ya ɗugunzuma, suka rasa abin yi. Kawai sai Bulzum ya yi tsalle sama ya kama reshen bishiya ya fara tsalle-tsalle da nufin guduwa. Caraf ɗaya daga cikin maridan ya kamo Bulzum a cikin tafin hannunsa. Maridin ya ɗago hannunsa ya saita Bulzum daidai fuskarsa, ya ƙare masa kallo, sannan ya ƙyalƙyale da dariya. A lokacin ne maridan gaba ɗaya suka tsaya kyam a waje ɗaya, sannan wanda ya kama Bulzum, dama shi ne mafi girma, ya sauko da Gulzum ƙasa ya ajiye shi kusa da su Jafar, sannan ya ƙare musu kallo. Sannan ya sake bushewa da dariya. Daga can kuma sai ya waiga ya dubi ‘'yan uwansa ya ce, "Ya ku Ahlul Bawzil, yau fa mun fito farauta a sa'a, domin mun yi tsintuwar abin da muka daɗe muna nema shekara da shekaru, wato jinsin aljan da mutum." Ko da jin haka sai Jafar ya sha gaban Gulzum, ya ɗaga kai sama ya dubi wannan maridi mai magana ya ce, "Ya kai wannan basamudan maridi, me yasa kuke neman jinsin mutum da aljan har tsawon lokaci, amma ba ku samu ba sai yau? Shin kana nufin mutane da aljanu ba sa shigowa dajin nan ne?" Sa'ad da Jafar ya zo nan a zancensa, sai maridin ya sa ɗan yatsansa guda cikin kunnensa na hagu. Tamkar an sa guga a rijiya ya yi susa. Sannan ya sosa kunnen dama ya dubi Jafar ya ce, "Ya kai wannan ƙaramin halitta, me kake cewa ne wanda ban ji ba? Ina son ka sake maimaitawa." Ko da jin haka sai ɗaya daga cikin muridin ya zaro wani ƙaho da ke saƙale a ƙugunsa, ya ajiye shi a gaban Jafar tamkar ya ajiye ƙaton kwale-kwale, ya ce da Jafar ya sa bakinsa a cikin bututun ƙahon sannan ya yi magana, in ba haka ba kuwa sarki ba zai ji muryarsa ba. Ko da Jafar ya doshi wannan ƙaho sai ya fuskanci cewar ai ƙofar da ke bakin ƙahon ma ta kai faɗin ƙatuwar rijiya. Kawai sai ya zura kansa gaba ɗaya a cikin ƙahon, sannan ya maimaita maganar da ya faɗi ɗazu. Ai kuwa sai nan take muryar Jafar ta yi kauri kuma ta cike jejin gaba ɗaya da amsa kuwa. Al'amarin da ya janyo tarwatsewar namun dajin da ke wajen kenan gaba ɗaya, duk suka kama gabansu. Sarkin maridan ya yi murmushi mai kama da kukan jaki ya ce, "Ba komai ne ya sa muke neman jinsin aljan da na mutum ba face maganin wata masifa da ta addabe mu shekara da shekaru. Ya ku waɗannan ƙananan halittu, ku yi sani cewa da ni da jama'ata mun fi shekara 60,000 a cikin wannan daji, kuma tun da muke zaune a nan ba mu taɓa ganin jinsin mutum da aljan ba sai sau ɗaya tsawon wannan shekaru. A halin yanzu akwai wata cuta da take addabar mu, kuma mun kasa samun maganinta. Wannan cuta ita ce ta rashin haihuwa. Matanmu ko sun samu ciki baya zama, kai ko da ya tsufa sai dai rana guda a ga ya ɓace. Gaba ɗayanmu nan mu 777,000 ne. Tsawon wannan shekaru 60,000 ba ma haihuwa kuma ba ma mutuwa, wato dai ba ma rabuwa kuma ba ma ƙaruwa. Kimanin shekaru 22 baya wani hatsabibin aljani ya zo nan neman wasu abubuwa na sirrikan tsafi. Sunan wannan aljani Shamharu. Lokacin da ya zo mana mun rufan masa gaba ɗaya don mu hallaka shi, amma muka kasa. Bayan ya tilasta mu mun samo masa abubuwa biyar da yake buƙata, sai muka roƙe shi da ya taimaka mana bisa cutar da ta addabe mu ta rashin haihuwa. Nan take sanar da mu cewa ba za mu fara haihuwa ba har sai mun samo jinin bil'adama kimanin cikin kason kabewa, cikin kwanson kabewa babba guda uku da kuma jinin aljan cikin ƙaramin kwanson kabewa. Idan muka haɗa wannan jini guda biyar waɗanda muka samo masa, idan muka haɗa wannan jini guda biyar waɗanda muka samo masa, kowa daga cikinmu sai ya lakaci wannan tsumi ɗan kaɗan ya lashe. Tabbas idan muka yi haka za mu rinƙa haihuwa, amma kuma za mu rinƙa mutuwa. Da yawan mu tsufa ya fara zame mana cuta, don haka muna buƙatar mutuwa. Babu yadda ba mu yi ba akan mu rage yawan mu ta hanyar kashe junanmu, amma abu ya gagara, domin duka duka ya kushi sara da suka ba sa tasiri a jikinmu. Yau ga shi mun tsinci dami a kala, wato mun same ku, don haka yanzu yanzu ba da wani ɓata lokaci ba za mu kama ku Mu tafi da ku zuwa gidajenmu inda za mu yanka ku mu tara jininku a cikin kasko guda don haɗa wannan magani. Mu kan wahalarmu da baƙin cikinmu ya ƙare daga yau. Kafin ɗaya daga cikin su Jafar ya ce wani abu, tuni an daddanƙe su an tafi da su. Nan take maridan nan suka kama kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe suka nufi wani ƙaton dutse mai tsananin girman gaske. Su dai su Jafar tuni sun sallama rayuwarsu don sun tabbatar da cewa babu mai cewa. Yanzu mu shi kenan haka ƙarshen mu zai kasance, ai kuwa mun sha wahalar duniya a banza kenan. Mu ba mu yi suna ba kuma ba mu samu matsayin komai ba. Ita kuma Mashirila sai ta ce, ni kam inda na san haka ne za ta faru gare ni, da na yi zamana a can garinmu na mutu a cikin irin masifar da ta addabe mu. Majalis ta ce, ni kam mutuwata a nan ta fiye mini alkhairi a kan na rayu a matsayin mayya mai shan jinin bil'adama. Jafar ya share hawayensa ya ce, ni kam babban baƙin ciki na shine zan mutu ban ga abin da ke cikin shafin ƙarshe na kundin Tsatsuba ba. Ko da jin haka sai Gulzum ya yi tsaki ya ce, amma dai kai Jafar ka cika banza mara tunani. In ban da rashin hankali da hauka irin naka, wane ne zai yi fatan ya karance wannan tsinannen littafin? Ka ga mu bala'in da muka sha a baya ma ya ishe mu. Ai gwara ma waɗannan maridan su kashe mu mu huta da fargabar sauran masifun da ke jiran mu. Haka dai su Jafar suka ci gaba da surutai na tausaya kansu har maridan nan suka iso gaban wannan tafkeken dutse. Da zuwa sai Jafar suka ga ashe a jikin wannan dutse maridan suka gina gidajensu. Ba wai gini aka yi akan dutsen ba, a'a, dutsen da aka ƙwaƙule aka yi ɗakuna. Abin mamakin shine, gaskiya al'amarin shine da kaifin faratan hannayen maridan aka yi wannan gagarumin aiki. Da zuwa sai aka sauke su Jafar aka ɗaɗɗaure su tamo da igiyoyi a jikin wasu turaku na dutse. Daga nan gaba ɗayan maridan suka kewaye wani ƙaton kasko wanda girmansa ya kai a sanya bil'adama 1000 a cikinsa. Nan take aka ci gaba da kiɗa ana rera wata irin waƙa mai daɗin sauraro, kai ka ce mutane ne masu nutsuwa suke waƙar. Jafar ya dubi Elisa ya ce, ya ke Elisa, haƙiƙa ina matuƙar baƙin ciki da ya zamana za mu mutu ba tare da mun cika burin zuciyarmu ba. Amma ina jin daɗi cewa za mu bar duniya a tare muna masu kallon junanmu. In ba dan na san mutuwa zan yi ba, da na ce wannan kiɗan da waƙar sun isa su gusar mana da takaicin duk irin wahalar da muka sha a baya. Bashirila ta ce, ya kai abin begena, ni kam in dai a ce kai ne ka riga ni, inda dai a ce kai ne ka riga ni mutuwa, da tabbas haɗiyar zuciya zan yi na mutu. Amma tun da dai tare za mu mutu, ba zan yi takaici da nadama komai ba, kuma babu mamaki mu sake haɗuwa a wata duniyar daban mu yi sabuwar rayuwa. Ko da jin haka sai kishiyar tarniƙe Elisa suka fara kace na ce. Majalis ta dube su ta bushe da dariya ta ce, haƙiƙa kukan daɗi kuke yi kawai saboda ganin masoyanku kusa da ku. Haƙiƙa yanzu ni da ban san a inda nawa yake ba kuma ban san inda zan riske shi ba, ai sai dai na ci gaba da kuka tun da gashi ma yau zan bar duniyar gaba ɗaya. A daidai wannan lokaci ne suka ga an ɗebo wani garin magani kala biyar an zazzage su duk a cikin ƙaton kaskon nan. Daga nan kuma sai wani ƙaton maridi ya dubi sarkin maridan yana mai tambayar wanda za a fara kashewa daga cikinsu. Sarkin maridai ya nuni ga aljani Gulzum. Ko daga nan haka sai Gulzum ya fashe da kuka yana mai baiwa Elisa wasiya cewar idan ta koma duniyarsu ta nemi iyayensa ta sanar da su yadda ya kasance kuma ta nema masa gafararsu, domin ba a san ransa ya bar gida ba ya shiga duniya. Elisa ta zubar da ƙwalla don tausayi da sabo ta ce, ya kai Gulzum, ai abin da ya same ka shine zai same ni, sai dai mu yi haƙuri gaba ɗaya. Kafin wani daga cikin su Jafar ya ce wani abu, tuni ƙaton maridin ya suro Gulzum, igiyar da ta ɗaure shi ta tsitsinke. Da hannu ɗaya maridin ya aza Gulzum a saman ƙoƙon, sannan ya ɗaga ɗaya hannunsa ya kai wa maƙoshin Gulzum suka da tsinin farcensa. Ba zato ba tsammani sai aka ga wata ranɗimemiyar macijiya mai kawuna 40,000 ta zuro bakinta guda ta gutsire hannun wannan maridi ta haɗiye. Damar da bai samu ba kenan ta sukar maƙoshin Gulzum. Maridin ya kwarara ihu sa'ad da jini ke ɓulɓula ta jikin dungulmin hannun nasa. Ihun maridin ya haɗe da gurnanin zuciya a lokacin ne. Ihun maridin ya haɗe da gurnanin macijiya a lokaci guda. Nan fa maridan nan suka firgice, kowannensu ya fara neman hanyar gudu. Amma tuni macijiyar mai kawuna 40,000 ta fara yi musu ɗauki ɗaiɗai. Sai dai kaga kawunanta na saukowa ƙasa suna wangamewa.
Sai dai kaga kawunanta na saukowa ƙasa suna wangame bakuna suna yin loma ɗaya da maridan. Shi kansa sarkin muridin bai san sa'ad da ya kama rarrafe ba a ƙasa, sai dai isa ƙofar ɗakin su. Cikin tsananin zafin nama macijiyar nan ta ci gaba da cinye maridan nan ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Sai da ta cinye su gaba ɗaya a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 360 ba. Ko da ta gama cinye su sai ta zube ƙasa rikita tana ta numfashi da ƙyar. Ko da ta gama cinye su sai ta zube ƙasa rikita tana ta numfashi da ƙyar. Kawai sai ta fara shiga cikin wani ƙaton rami da ke ƙarƙashin wannan dutse, sannan maridan suka yi gidajensu a kai. Sai da ta kama can. Sai da aka shafe sa'a guda cir sannan doguwar jelar macijiyar ta gama ƙulewa a cikin ramin ta ɓace ɓat. Ta ɓace ɓat tamkar ba ta taɓa wanzuwa a wajen nan ba. Nan fa wajen ya yi tsit sai zamana ba kowa face Gulzum, Jafar, Elisa, Mashrira da Majalish. Ko da Gulzum ya ga ya tsira sai ya daka tsalle ya kama rawa don murna. Cikin sauri ya sauko daga cikin ƙaton
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa